بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل بالعلم وحسن النية فيه. وقبل ذلك, jiya mun ce kullum ana faɗar, aka ce in za ka zo makaranta sai ka zo da takarda da albiro, duk wani abin da ka ji sabo sai ka rubuta, to shine zai sa kana da shi a wajenka kenan. Magana ɗaya an maimaita ta so nawa. Matakan waɗannan, manzo Allah ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Menene fiqhu? Al-fiqhu al-fahm, fahimta na ko menene. Istilahi ne aka mai da shi fahimtan addini, saboda fahimtar addini shine yafi komai. Matakan shine at-ta'ammul wat-tafakkur wat-tadabbur wat-tafaqquh. Guda nawa kenan? At-ta'ammul, at-tafakkur, at-tadabbur, at-tafaqquh. Me at-ta'ammul? La'akari. Lura ko? Ina ma'anar lura? Lokacin da ka je kana faɗa masa ga abin da ya dame ka, ga abin da ya dame ka, yana lura da abin da kake faɗa duka. Kana gamawa ya san wannan rashin lafiyan ga sababin shi. Sai ya tunani me maganin shi, tafakkur kenan. Ya tunani me maganin shi, sai ga ai kaza shine maganin wannan zazzaɓin. To ya gama ta'ammulin shi da tafakkurin shi da tadabburin shi, sai ce ga maganin da zaka je ka sha ka samu lafiya. To na sama da shi wanda yake ya fi shi fahimtar abin at-tafaqquh, sai ce kaga wannan maganin in ya sha zai warkar mishi da cutar, amma zai sa mishi kai menene jiki, zai sa mishi barci, zai sa mishi kaza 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 kaza, hada mishi da kaza, maganin yayi aikin shi maimako ya cutar da shi, wannan maganin kuma ya zo sai ga rashin lafiya ɗaya sai ya baka magani guda biyu ko uku, ba duk zai su yi maganin ba. Shi at-tafaqquh kenan, wanda ya fi shi sani kenan. An fahimta? Haka yake cikin komai, a cikin tattalin arziki, a cikin siyasa, a cikin addini, a cikin komai. Abinda aka fi so, wane ne ya fi sani? Faqihun kenan. Ko tattalin arziki ne, ko injiniyarin ne, ko menene, akwai alfaqih a ciki. Alfaqih shine kololuwa kenan. Suka ce maka, kace, suka ce, aka ce gashi an yi maka abin wanke hannu a kicin ko a inda za su yi maka, ka zo ka wanke hannunka, ba ruwan na tafiya ba. Yayi ta'ammuli, yayi tafakkuri, yayi tadabburi. At-tafaqquh faqih shi zai ce ai wannan abin da kuka yi ana wanke hannu, hannun zai zo da maiko, a kurkure baki da maiko, zai je toshe wajen, ku yi wani wuri kasa a buɗe, a cire, a wanke, a mayar. Tafaqquhi kenan, faqihun kenan. Ana lura? Faqihun kenan. To shi yasa in za a zabi wanda ake son ya zo ya gaji wani a masarauta ne, a siyasa ce, a menene masarauta, sai a duba waye yafi kwarewa cikin sanin masarauta ɗin, waye fi jimawa a ciki, waye san shige da ficinsa, sai a ce a nemo shi, sai a kawo. An fahimta? To wanda yake faqihun kenan a cikin wayannan abubuwa. Shi yasa za ga za su zabi wanda suke so har abada. Majalisar Amerika da ibini da mai, sai wanda suka kware a cikin majalisar, sun san kulle-kulle, sun san shiga da fice, suna da fikihu fahimtar wannan mas'alar, su ake dankawa abu. In ana so su rikita muku lissafi, sun san yadda za su yi. Ana so su gyara, sun san yadda za su yi, saboda sun zamo fuqaha a cikin wannan matsalar. Ana fahimta? To a cikin komai haka yake. To haka yake a cikin siyasa, haka yake a cikin jagoranci, haka yake a cikin kaza da kaza. Kowa ya sani cewa duk sa'an da motarka ta lalace, Duk sa'an da aka samu illa a gidanka, Allah ya kiyaye. Duk sa'an da ba ruwanka da kowa sai wanda zai iya gyara wannan abin. Insha Allah, Bahaushe ne, musulmi ne, kabila ne, arne ne, da kuka yi kuka gajiwa kuka ɗauko. Eh? Ga gani ko? Abin da ake wa zai wa ya iya gyaran wannan abin, ba wa nake so ba. Ko mutum duk abin da ya shafi ka kai karan kanka ka san daidai a ciki. In ya shafi jama'a ne shine sai a bi son zuciya. Da zarar motar mutum ta lalace ko wani abu ya lalace ko za a gyara mishi, wane ne wa ya iya shirya tiles, wa ya iya shirya kaza, wa ya iya gyara kaza? Baya tambayan wane ne Bahaushe ko wane ne dan arewa ko wane ne kaza, wa ya iya. Ba shi ake buƙata ba? To in ka ce ni ga wanda nake so, shi ya fi kusa da ni, to bai iya ba, ya za a yi? Sai ji ya yi mai ya yi ɓarna. Iyawa ɗin nan ba shi ga wannan mutumin kirki ne. Wannan Abu Zarrin, manzon Allah ya yabe shi, ya ce kaza kaza kaza, amma da ya ce a nada shi, sai manzon Allah ce me? Na ba a'a ba. Sai da ya faɗi ba a'a, manzon Allah ba cewa a'a. Ya ce Abu Zarrin, kana da rauni, ba za ka iya zantar da hukunci ba. An fahimta? To shi yasa jiya mun karanta aka ce duk wanda kuka shugabantar ba don ƙwarewan shi ba ko iyawan shi ba ko cancantan shi ba, saboda son zuciyarku, to sai kun faɗi gaskiya. Haka ne ai, ƙa'ida ne mutarida, in an bi sai an ɗanɗana an gani kowane ne. An fahimta? To saboda fitina da sharrin 'yan siyasa, ba kowace magana ake faɗarta, sai a ƙyale a batta haka nan, saboda kowa na da manufa. Kana fadar gaskiya sai ya je ɗauka ya je shigar da shi abin da yake so, sai a yaɗa ka. Manufarsa daban, manufarka daban, amma gaskiya ɗaya ce. An fahimta? Su wanda yake mai ta'ammuli da tadabburi da tafakkuri, ai wannan ai dai gaskiya ne, ai kaza da kaza da za a yi ɗin nan gaskiya ai zai yi. To mai tafakkuri ya ce wancan hanya fa in an bi ta ita kadai fa, wani wurin kuma za a sha wahala fa. To tafakkuhi gaskiya ne? Eh? Haka ne. Har da girgiza kai? Haka matsalolin suke fa. At-ta'ammul, ta'ammuli wa tafakkur, sa'an nan kai tunani ya zan yi, ya za a yi, ka wuni kana tunani ya za ka yi. Wa tadabbur, sa'an nan shine bayan tafakkur ya fi shi ƙarfi. To sai ƙarshe shine al-fiqhu at-tafaqquh. Shi yasa abubuwan da baka gano ba a cikin wannan abin, wanda ya fi ka at-tafaqquh shi faɗa maka shi. An fahimci misalin likita ko? Kaza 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 kana fada ya ta'ammal ko? Yana ta'ammuli, kana gamawa to sai fara tunanin me ya kamata a baka. Sai ya tunano a cikin store din, sai ga an ce mishi ga magani kaza, ga magani kaza. Iya ilimin shi kenan har ya karɓi certificate har je Ingila ya dawo. Ba haka ba ne ba? To sai ya baka kuma daidai yayi, bai kuskure ba. To wanda yake gaba da shi zai yi mishi dariya, ya ce kaga wannan da ka bashi. Muka je premier da Malam Bakar Jibril, ba shi da lafiya, an yi aya hangaji har an gaji. Sai muka samu likitan premier din, wane ne? Babban. Eh? Dutse, daga dutse muka same shi. Ce ina magungunan da aka baka duka? Ce ga su, sai kawo. Ce kaga wannan maganin ka sha shi, baka jin baya saka kaza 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 kaza. Yace yana sa ni. Wannan kaza kaza da kake ji ɗin nan da kake faɗa, wannan maganin da kake sha ne. Kaza kaza da kake kuka, wannan maganin da kake sha ne. Sai warware duka baki ɗaya. Me kake ci? An ce yana da shuga ɗan kankani. Ce malama abincin ka kenan. Yace abin da kake buƙata, ka nemi izini jami'a a baka hutu, ka je Makka ka zauna kana ibada ka huta. Sai ka dawo lafiya lafiya.
Misalai kenan. Alhaji Kabiru Kulu ba shi da lafiya, ya je har ƙasar Indiya aka kashe kuɗi, ya dawo. Ƙarshe likitansa ko Indiya ne ko Ingila ce, "Don't take anything, ka yi ta exercise, ka motsa jiki kawai, kakka sha wani magani, ita exercise, sai ka samu lafiya." At-tafaqquh kenan, yana cikin komai. In ka ce zaka fito da su kai bayani, wannan shi ya samu na faɗa, gobe wannan ya je shi ma ya samu na faɗa, kuma ga kasuwar buƙata ko? Eh? A to yanzu duk ɗan siyasa yana cikin tashin hankali ne. Kada ka yadda ka shiga rigima da Allah. Wanda zai ci zaɓe ɗin nan Allah ya yi shi tun fil azal, yana nan, wane ne zai yi, amma bai faɗa maka ba, shi ka zama kai kuma ga wanda kake so. To kana so, Allah na so. To ba za a ce Allah yana so ba, kana nufi, Allah na nufi, ga abin da kake so kuma ga abin da Allah ya gabatar zai zamo. To duk ran da aka yi aka gama, abin da Allah ya ce zai yi ɗin nan shine zai yi. To sai ka shiga cikin damuwa da tashin hankali. Dan me? Don Allah ya zartar da al'amarin shi. Dan me Allah bai yi maka yadda kake so ba? Eh? A in mutum na so, kar ma hankalinka ya kwanta, zaka wahal da kanka ne, zaka wahal da kanka ne. Allah ya yi abinci, komai ya gama. Wanda zai ci zaɓen nan yana cikin cikin mahaifiyarsa, mahaifiyar da take ɗauke da shi ma bata sani ba. Wa inna ahadakum la yujma'u fi batni ummihi summa 40 yawman, summa 40 yawman, summa 40 yawman, so uku, kwana 100 da nawa da 20. To an gama wannan budget, sai sauran abubuwan su yi ta bayyana. Alqada'u kenan. Alqadar kuma lokacin ya kai kaza ya bayyana. Banda Allah ba wanda zai ce kaza zai faru bayan shekara 100. Shekara 100 din ne ya zo abin ya faru haka, sai Allah kada. Shine qadar kenan. Alqada'u wal qadar. Alqada'u, Allah ya hukunta tun kowa na cikin cikin mahaifiyarsa, wani zai kuɗi, wani zai mulki, wani rana kaza zai kaza, wani rana kaza zai kaza, ba wanda ya sani. Da lokacin ya kai sai abin ya faru yadda Allah yake so ya ga dama. Shine qadar kenan. To kada ka ja da kaddaran Allah, kada ka ja da kaza'in Allah. Akwai abin da kake so, kada ka ɗau zafi. In ya zo maka yadda kake so, alhamdulillah. In bai zo maka yadda kake so ba, alhamdulillah. To wanne ne yafi daraja? In ya zo ma yadda kake so kace alhamdulillah, ya zo ma akasi kace alhamdulillah, wanne godiyar Allah sosai? Ka samu abin da kake so, murna, to komai kowa ya kai ba za ka gode ba. To wannan ba haka kake so ba, kuma da Allah ya yi hukuncinsa ka gode masa. Sallamawa kenan ko? Wa yusallimu taslima. In ba haka ba za ka sha wahala a cikin rayuwar duniyar nan. Kada ka bari zabin ranka ya fi abin da Allah ya zaba. Eh? Ai, in aka ce ma mutum ya kan mutum ya mika wuya da kanshi zai zo yana neman ma mika wuyan ya rasa. Tarbiyyar ce aka tashi cikinta a cikin hayaniya, a cikin hayaniya da rigingimu, sai kowa ya rasa abin da yake ciki. A tarbiyyantar da kai ka samu nutsuwa, ka samu wanda ya zama na duniya yake so mai Allah ya ce zan tarwatsa mai al'amarinsa, ba zai samu duniya ba sai abin da aka rubuta masa. Wanda kuma al'amarin shi zamo Allah, Allah ya sa tatihi duniya wa hiya raghimatu. Eh, ai ba ita ke yi ba, tana ko tana so ko ba ta so ɗin nan, waye tilasta ta ta zama haka? Ba Allah ta ba aka ce in aka ce duniya ala kulli shay'in qadir. Allah ne ala kulli shay'in. Babu al'amali bil ilmi, aiki da ilimi da sani, wa husnin niyyati fihi, Da kuma kyautata niyya a cikin neman ilimi na addini. Kyautata niyya a cikin neman ilimi na addini ko dukkan ilimi. Dukkan ilimi, don da aka ce iqra sai aka ce bismi rabbikal ladhi, tunda da sunan Allah zaka yi, to wannan niyya ta kyauta miki kenan. Amma baka san wa'annan ba, ka shigo cikin hayaniya, ce ka tashi cikin hayaniya, sai da ka fara gajiya da rayuwa kuma ka fara komawa ga Allah. Allah yana inna rabbaka labil mirsad. Amma ka tuwa ka koma ga Allah, Allah karɓa zai. Shikenan at-ta'ammul, at-tafakkur, at-tadabbur, at-tafaqquh. Wani fulanun faqihun, ay ya san addini. Kana kawo mas'ala zai, kana tambayar shi mas'ala zai bizarar da su a fuskan shi, har yana kallon su cikin kwakwalwansa. Ai malam wani ya ce kaza, ai mazhabi kaza an ce kaza, haza faqihun. Amma an bai sani ba kana tambaya zai kara rikita ma lissafi. قال أخبرنا محمد ابن المبارك قال أخبرنا أبقية أخبرنا نكو إيه؟ قال حدثنا صدقة ابن عبد الله أن المحاصر بن حبيب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الله تعالى إني لست كل كلام الحكيم أتقبل. Allah ce ba kowace abba ko menene malami zai ba in karɓa ba fa. Walakin ni ataqabbalu hammahu wa hawahu, niyyarsa da inda ya karkata dan ke yi ko ba dan Allah ba ne. Fa in kana hammuhu wa hawahu fi ta'ati, niyyarsa da karkatarsa da komai a cikin neman bin Allah yayi. Ja'altu samtahu hamdan li, shi isa ko shiru yayi to yana gode min ne. Wa waqaran wa illam yatakallam. Shi yasa ka ce innamal a'malu binniyat. Ka ta girgiza kai. قال أخبرنا مخلد ابن مالك عن حجاج بن محمد عن ليث بن سعد عن معاوية بن صالح عن معاوية بن صالح عن أبي الزاهرية يرفع الحديث إن الله قال، يتي الله مدوكين سركي يتي أبث العلم في آخر الزمان. Allah ce zan yada ilimi ƙarshen zamani, na sauwake samun ilimi, ga kwamfuta, ga waya, ga menene, ga komai na ilimi yayi sauƙi kowa. Hatta ya alamahu ar-rajul wal mar'atu wal abdu wal hurru was saghiru wal kabir. Kowa zai iya yin karatu, namiji ne, mace, babba, ƙarami, ɗa, bawa, kowa zai iya yi. Fa'iza fa'altu zalika bihim, na sauwake musu, na aiwatar musu haka, akhaztuhum bi haqqi alaihim, in ba su aiki da shi ba sai na kama su da haƙƙi na da na sauwake musu suka ki min biyayya da shi. Akhaztuhum bi haqqi alaihim. Mutum in yayi tasarrufi cikin haƙƙinsa da mallakarsa ba za a taba cewa ya zalunci ba ko? Wayannan duk maganganu da ake tsallakawa su ne ba mu faro da su ba tun shekaru 40 50 baya, shi yasa komai muka fara shi da rikici. To yanzu ka zo kana ji waɗannan su ne suke saita ma mutane rayuwa fa. Kafin ka fara ilimin ga yadda ya kamata ka yi, ga yadda ya kamata ka yi da kyakkyawan niyya da nutsuwa da mene da ibada, to sai kaga komai ya tafi daidai yadda ake so. Amma an fara da hayaniya. قال أخبرنا مخلد بن مالك قال حدثنا مخلد بن حسين عن هشام عن الحسن قال يتي الحسن البصري كيف من طلب شيئا من هذا العلم، duk wanda ya nemi wani abu cikin wannan ilimi, fa'ara da bihi ma inda Allah, niyyarsa ya samu yardar Allah, yudirku insha Allah, zai samu abin da yake so in Allah ya so. Wa man arada bihi dunya, Wanda kuma yayi karatu ne dan ya samu duniya, fa zalika wallahi hazzuhu minhu, rabon shi kenan. Wannan hadisin ai yana da man kana yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsihi wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. An fahimta? قال أخبرنا يا علاء قال حدثنا محمد بن عون عن إبراهيم بن عيسى قال قال ابن مسعود لا تعلموا العلم لثلاث، kada ku yi karatu don ku yi abubuwa guda uku marasa kyau. Litumaru bihi sufaha, ku je kuna jayayya da wawaye jahilai. Wa tujadilu bihi ulama, ku je kuna jayayya da malamai. Malamai ku yi ta jayayya akan abin da bai taka kara ba, abin da bai kaza ba, abin da dan a san a cikin menene, a ina ne, a menene wannan ya fada. A lokacin kowa ke washe kansa ya zo yana nuna ilimin shi. Wali tasrifu wujuhan nasi ilaikum. Eh, tasrifu bihi wujuhan nasi ilaikum. Bihi ko? To wannan riwayan babu bihi. Saboda ina ma'ana wali tasrifu bihi wujuhan nasi ilaikum? Eh, shi ilimin ya za a sarrafa fusaken mutane zuwa gare ka, wani ai kaza ne, wani me? Eh, kana Allah Allah kaje kana goyon bayan shi don ya kaza, kana mara masa, ka san kuskure ne, ka san menene da menene, amma ka gani ko? Wabtagu bi qawlikum ma inda Allah, duk abin da za ku yi ku nemi yardar Allah madaukakin sarki. Saboda me? Yace fa innahu yadumu wa yabqa. Yardar Allah shine abin da ake so kenan ko. Wayan fadu ma siwahu, wani sa shi kare. An baka kuɗin ya kare, an baka mulkin ya kare, an baka menene da menene, duk abin da aka ba ka gani ko. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi. Yau Imamu Darimi ya gama da masu bid'a, ya dawo kan masu karatu. Wa bi hadha al-isnad qala kunu yanabi' al-ilmi, ku zamo mabulbulal ilimi ko. Kana Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya kasance idza ra'a ash-shababa yatlubuna al-ilma, in yaga matasa suna ƙoƙarin neman ilimi, qala marhaban bikum yanabi al-hikma wa masabih az-zulma. Muna le maraba da ku. An fahimta? Wa bi hadha al-isnad qala kunu yanabi al-ilmi masabih al-huda ahlas al-buyut suruj al-layli judad al-qulubi khalqan al-thiyab tu'rafuna fi ahli as-sama'i wa takhfuna ala ahli al-ard. To yanabi al-ilm, ina mana yanabi al-ilm? Jam'u yambu, mabulbulan ilimi. Ku nemi ilimi, duk wanda ya zo wajenka kai ma za ka yi karantar da shi. Masabih al-huda, masabih jam'u misbah, haske na shari'a. Kar ku zama duhu, haske na shari'a. Ahlasul buyut, kun hilsa baitika. Haka za manzo Allah ce fitina za ta zo, kace ya manzo Allah me za mu yi? Kana kul hilsa baitika, wayanda suke lizamtan gidansu, gidajensu. Yana gidan shi ne za a zo a yi karatu a wajen shi, yana gidansa ne zai ibada, zai komai da komai, ba zai tashi ya je kaza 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 ba. Ana fahimta? Surujul laili, ina ma'ana surujul laili? Fitilar dare da kiyamul laili da ibada, fitilar dare. Surju ai ba fitila, fitila ɗaya kenan. Suruj jam'i ne, fitilu kenan ko? Judadul qulub, ma ma'ana judadul qulub?
Sababbin zuciya, zuciyar bata shiga cikin shirme ba, bata shiga cikin bid'a ba, bata shiga cikin komai ba, tana nan yadda take aka santa akan sunna. Bata je nan ta ɗebi kwama cala ba, bata je can ta ɗebi, a'a, tana nan kan shari'a. Judadul qulubi kenan, da'iman zuciyar sabuwa take, bata yadda wani abu ya shiga ciki ba balle dagula mata lissafi. Khalqtu khalqani siyam, yaje khalqani siyam aw khulqani siyam aw khilqani siyam, eh, khalqana aw khulqani, littafi na ba wasali. Masu koda ba ka da iko sai dai ka sa tsohuwar tufa ka hakura da wannan. Turafuna fi ahli sama'i, daga sama mala'iku sun san da ku, wa tukhfuna ala ahli al-ard. Amma duniya kasa ana yayin motoci, yayin riguna, kai baka da shi kana tsoron Allah, waye zai kira, waye zai kira gayyace ka, waye zai yi da kai, waye zai san da kai? Amma wajen sama, wajen mala'iku kana da daraja. Amin. A tun da gashi yana faɗa ga yadda za ka yi. Addinin musulunci ba addini ne na addu'a kadai ba ko? Cewa ya Allah ya sa mu dace. Ya za mu yi mu dace? In mun bi mike ko za mu za ka je Tal'udu, sai ka fita bakin ka buga sai ka yi dama. Ina za ka? Zan je Tal'udu, ana sa mu dace, ana kai mu, ana sa mu je Tal'udu, ana sa mu je Tal'udu. Ta ce ai mala, ai ka saki layi, ka saki layi ai. Amma ka kama hanya Tal'udu, to ana sa mu dace, ana kai mata Tal'udu lafiya, sai a ce amin. قال أخبرنا أبو عاصم قال حدثنا محمد بن عمارة عن ابن حزم قال حدثني عبد الله بن عبد الرحمن قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يطلب هذا العلم أحد لا يريد به إلا الدنيا إلا حرم الله عليه عرف الجنة يوم القيامة. هذا العلم لا يطلب هذا العلم أحد. ها حرف تنبيه، ذا اسم إشارة، الكناية ترجع إلى ماذا؟ هذا العلم. Wannan ilimin, wani ilimi? Eh? Ilimin addini. Ilimin addini. Ba komai yasa yake yi ba sai dai don neman duniya. Aka ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba, Allah ya kiyaye. قال أخبرنا مجاهد بن موسى قال حدثنا عبد الله بن نمير عن مالك بن مغول قال قال رجل للشعبي، وانا متنيتي مع عامر الشعبي، أفتني أيها العالم، كي من فتوى منيني أيها العالم، ونن ببا مالمي كباني فتوى. فقال العالم من يخاف الله. Kai ka taba ganin malami ko ka san malami? Malami shine mai tsoron Allah, ba mai katon rawani ko ƙaramin rawani ko mai jama'a ko mai surutu ko mai a'a, mai tsoron Allah shine malami. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi. قال أخبرنا عثمان بن عمر قال حدثنا عمر بن مزيد عن أوفى ابن دلهم أنه بلغه عن علي قال تعلموا العلم تعرفوا به. Ku koyi ilimi za a san ku da ilimi, wa'amalu bihi takunu min ahlihi. Wannan maganar Sayyidina Aliyu ayi lissafi a gani. Ta'allamul ilma tu'rafu bihi, ku yi karatu za a san ku da yin karatu. Amma ya ce wa'amalu bihi takunu min ahlihi. Ina ma'ana wannan maganar? Ku yi karatu za a san ku masu karatu ne, malaman makaranta ne, malaman kaza ne, malamai ne, masu kaza, masu wa'azi, masu lakca, masu, amma ku yi aiki da shi takunu min ahlihi. Ashe daɗin abin da ke da ku ba ahalin ilimin ba ne.
Ma'ana shigogo ne cikin ilimin, ba asali ba ne da kuma ilimin. Fa innahu sayati ba'da hadha az-zaman la ya'rifu fihi tis'atu ashara'ihim aw ushara'ihim al-ma'rufa. Ashara'ihim ala wazni ansiba. Zamani zai zo cikin mutum 10, mutum ɗaya kaɗai ne, saura 9 bisa 10 ɗin duk ban san komai ba. Wala yanju minhu illa kullu nuwamatan, ba wanda zai tsira illa kullu nuwamatan. Ma ma'ana nuwamatan? Mu'minin da ba a san da shi ba, in ya je waje ma ba a san da shi ba, in bai zo ma ba wanda zai tana da shi. Fa'ula'ika a'immatul huda, wa'annan su ne shugabannin shari'a, jagororin shari'a, limamai na shari'a. Wa masabihil ilm, fitilu kuma na ilimi, haske na ilimi. Laisu bil masabih wala al mazayi al buzr. Mu tsaya mu fassara wa'annan abubuwa guda uku. Laisu bil masabihi. Eh? Ah, ai ba zancen gaggawa ba ne ba ai. Ba zancen gaggawa ba ne. Masabihi masu gaggawa da ya ci magana baya rufe asiri sai je ya yada. ‘Yan siyasa sun shiga, ‘yan jarida sun shiga, malamai masu mimbari sun shiga, masu kowa da an ji abu ba a rufe, ana Allah Allah a yada ne. Ko? Walal mazayi, aka ce miziya, mamanin miziya, to me rediyo ke yi? Ba rediyo ba ne su, in sun ji sai su rufe asiri, sai su yi haƙuri ko zai, amma da an ji a yada, a je a fada nan, a je a fada nan, don a bata kaza, don a bata wani, don a bata wani. Albuzur, albuzur, albuzur shine iri da zaka zo ya yafa, me yafawa. In ka yafa sai su ma da sun ji komai sai su yafa, aje a yada nan, aje a fada nan, aje a fada nan. Ana yi kaman jihadi, kaman da gaske. Daga nan akwai wanda ake son a bata, daga nan akwai wanda ake kullace shi a cikin zuciya, daga nan akwai menene da menene duk. To wa'annan mas'aloli masabih, albuzur, almazai, ya ƙunshi wa dawa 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 dawa. Eh? An shiga da yawa ko? An shiga da yawa ko? Sai sa sai a ƙyale shi don ya shafi kowa ko? Eh to kai ka fada ba ni na fada ba. قال أخبرنا مروان بن محمد قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن يزيد بن يزيد بن جابر قال قال معاذ بن جبل اعلموا ما شئتم أن تعلموه. كي كراتو كسام duk abin da kake so ka karanta ka samu ilimin shi. Falan ya ajurakumullahu bil ilmi hatta ta'malu. Me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil ko? Ka karanta lahallari, ka karanta Bulugul Maram, riyadus salihina, ka karanta, ya ce ba abin da za ka yi Allah ya baka lada sai in ka yi aiki da ilimin da ka karanta. Shine kace masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh? Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun fi an-nar qabla ubadil wasan. Amin, Allah kiyaye ko? Eh? Yau jikin koyo ba yan bid'a ba masu yau ba masu ba masu maulidi ake ta kowa ya da ku ko? Kowa yana ji a jikinsa ko? قال أخبرنا عبد الله بن خالد ابن حازم قال حدثنا الوليد ابن مزيد قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد ابن جابر يحدث عن سعد أنه أتى ابن منبه فسأله عن الحسن وقال له كيف عقله. Sa'ad ya zo wajen Ibn Munabbih ya tambaye shi game da Hassan al-Basri, yaya hankalinsa yake, lafiyarsa kalau kuwa? Saboda an taba jin yayi magana da ke nuna wata akida mara kyau. Fa akhbarahu thumma qala inna lanatahaddathu aw najiduhu fil kutubi. Sai suka ce lafiyarsa kalau. Sai ce ai mu mun karanta mun ji an ce cikin littattafai da suka gabata innahu ma ata Allahu abdan ilman fa amila bihi ala sabili hudan fa yaslubuhu aqlahu hatta yaqbidahu Allah. Yace duk wanda Allah ya bashi ilimin yayi aiki da shi, Allah ba zai ba zai ba zai ba zai ba zai kwabe masa hankalinsa ba har ya bar mutu, inda zai aiki da ilimi. قال أخبرنا إسماعيل ابن أبان عن ابن القاسم ابن قيس قال حدثني يونس ابن سيف الحمصي قال حدثني أبو كبشة السلولي قال سمعت أبا الدرداء يقول إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة عالم لا ينتفع بعلمه. Haka suka ce wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun fi an-nari qabla ubadil watan. Ma'ana aiki da ilimi yana da wahala ko? Yana da wuya ko? Yana da wahala. To za mu zo mu ga abin da ya hana ba za a iya yin aiki da shi ba wajen shiga koyon ilimin da wace niyya aka shiga. قال أخبرنا عمرو بن عون قال أنبأ أبو قدامة عن مالك ابن دينار قال قال أبو الدرداء من يزدد علما يزدد وجعا. Me waja? Ciwo, ciwo, me yake kawo damuwa? Ciwon kai. Wanda ya karatu da yawa zai sha wahala da yawa, zai samu zazzaɓi, zai samu ciwon kai, zai samu komai da komai. Saboda me? Saboda za a zo a neme shi, yana kwance za a bugo waya ana da fatawa, yana gama karatu yana shiga wani zai zo gashi ana buƙatar kaza, ana neman kaza, ba a da kaza, duk masifar duniya za a kawo a dora mishi. Sa'an nan kuma ba wanda ke cewa bara ana za bugo waya ne ma ai nisabin zakka, sai ku yi minti 30 kana mishi bayanin zakka din. Ba za ka taba jin ina ya fitar da zakkan ko bai fitar ba, ya fitar ina ya kai, ba za ka taba ji ba. Amma duk wahala malami ake yi, in mutuwa aka yi a je gidan malam, in kaza kaza ne a je wajen malam, in kaza kaza ne a je wajen malam, in ka malam na buga kuɗi ne? Yana da injin buga kuɗi ne? Ba shi da injin buga kuɗi. Shi yasa kace in dai kai karatu to ka ɗauko ma kanka nauyi wahala, sai ka yi ciwon kai, sai ka yi zazzaɓi, abubuwa da yawa za a neme ka. Sa'an nan ilimin kanshi yana neman ka da sai ka yi aiki da shi da abubuwa. Waɗanda suke ganin hasken ilimin, wancan sati mun tashi ko ranar Lahadi ne muna zuwa can, sai ga wata mata ta zo da hoto, wai dan uwanta ne, gashi hoto ya kange mai tsora kaɗan ya mutu. Malam almajirinka ne, na ce yaushe? Ya kai shekara 25, gashi yanzu ba shi da lafiya, mutumin Ringim ne, mutanen ina ne, mutanen aka zo. Na ce to ya zan yi da shi wannan? Ga inda ake bar a je freedom mana, wai an je freedom har an gaji. To freedom ai su ma suna tallatawa ne, sai an samu wanda zai bayar. Wanda ba shi da abinci zai zo ya same ka, wanda rigima ya tashi tsakanin shi da matarsa zai zo ya same ka, wanda shi aljanu ke damun shi ko matarsa ko yarsa ko mai zai zo ya same ka, komai a ce a zo a same ka. Haka yake? Saboda me? Saboda an zo an ga motoci tsaye. Ba su san in an gama kowa zai ɗauki motarsa ne ya kama hanya ya tafi. Hulansa mai tsada, takalminsa mai tsada, nashi ne ai waɗannan duk. Ba na ba ku labarin Abdulbaki ba? Yana nan yanzu yana kasuwanci, ya yi karatu Nijar, Ya zo gashi nan ɗan birni, ya je Nijar ya sau kaya, ya je sau kaya, yana tafi gashi nan kazar-kazar cikin iyalansa. Ta ina zaune Ɗorayi zai ce, malam, ai an bani limancin Muntada Ɗorayi. To ga gani ko ya yi ta'ammuli, ya yi tafakkuri, ya yi tadabburi, amma ba shi da fikihu. Sai na ce Allah ya ba da sa'a. Ka san in dariya ta fito ko kai magana zai za ta ƙwace ta fito. Aka tafi, aka tafi, aka tafi. Wata rana sai gashi ya zo, malam na daina limancin nan. Zan ce me yasa? Yace malam ran da na zo na fada maka na ga kai dariya, kai murmushi. Gidan shi zai tashi fa daga gidan shi zuwa masallacin da zai ya kusa nan zuwa Kabuga fa. Da asuba zai tashi ya zo gidan shi na lokacin Dorayi ba kowa inda yake. Wallahi kananzir wanda za a sai na naira 1 ko 2 ko 3 a je gida, sai ya koma gida wa matarsa ba kananzir ba kuɗi. Eh? Ina ruwan mamu ya zo ya yi sallah, ina ruwan mamu? Mamu in ka tsira hannun mamu, mamu zai zo ka yi sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha, kullum kuna yi. Ran da liman ya lati kaɗan sai me? Ran da ya tsawaita sallah kaɗan sai me? To kullum da yake daidai ɗin nan me kai mishi? Ba abin da sai dai ka zo ka yi sallah ka tashi ka karkaɗe riganka ma kar ka tafi da ƙuran cikin motarka, ka bar ƙuran a masallaci. Ah, ba wanda ya tambaye ka haka ne ko ba haka ba ne ba. Ba wanda ya tambaye ka. Haka ya sha wahala. Ta ake ana zuwa nima mamu su tsaya bayan liman aika za ka wallahi in an gama kowa zai tashi ne kama hanyar shi, ba ruwan kowa da liman ya ci abinci ko bai ci ba, ya koshi ko bai koshi ba. Matarka da iyalinka suna ganin ai mijinta ya zama liman. Ba haka ba ne ba. Ya zama me? Ya zama liman. Gashin mutane da an idar da sallah zai je karkade takalminsa ne ya sa ya shiga ya ɗauki motarsa, mai babur ya ɗauka, kowa ya tafi ya ƙyale ka, ba wanda ke so ma ya ganka balle ga alaman kana buƙata. Tambaya ba abin da ya dace min, malam me kaza, malam me da Allah ina da wata ƴar tambaya. Ƴar tambaya. Da Allah malam wata ƴar tambaya ce, malam da Allah zan je makaranta ne karanta wata kalma ce a cikin Bulugul Maram, wata kalma ce a cikin hadisin na abu da Allah mai kai baka san littafin ma da zaka binciki kalmomi ba, amma ka sa a kanka kana ka kafa ƙofar gidanku ko masallacin ku, ku sa loudspeaker kuna karantarwa, ana tashin hankali, kuna kafirta kowa, kuna musuluntar da kanku. Da Allah malam credit na bashi da yawa, in ya mutu abu gomin. Eh? Qala wa qala Abu Darda'i, Abu Darda'i ya ce ma akhafu ala nafsi an yuqala li ma alimta. Ce ba na jin tsoron a ce min ai baka san komai ba, ni ba komai ba ne a wajena ba, walakin ni akhafu an yuqala li ma za amilta. Abinda nake jin tsoro, me kai aikin, me kai da ilimin, ma za amilta, me ka aikata da ilimi. Amma don a ce ba ni da ilimi, me ka sani ko baka sani, ya ce shi ba matsala ba ce wajen shi. Abinda ke damu shi ce me kai da ai ilimin, ka yi aiki da shi ko baka yi aiki, ya ce abinda ke damun shi kenan. قال أخبرنا هارون بن معاوية عن حفص بن غياث قال سمعت ابن جريج يذكر عمن حدثه عن ابن عباس قال، يشي عبد الله بن عباس يشي Tadarusul ilmi sa'atan min al-layli khairun min ihya'iha. Wai ka tashi cikin dare kai sallar nafila har gari ya waye, ko ka tashi ka ɗauko ilimi kana bincike, kana karatu, kana fahimtarwa, wanne ne yafi daraja? Eh?
Ilimi.
Me yasa? Wannan nafilfili da kake yi amfanin shi kanka zai tsaya, lada zaka samu. Wannan karatu da kake yi zaka karu ilimi ka ilmantar. An fahimta? Wanne ne yafi lada?
Mas'alatul amma.
قال وقال أبو هريرة، يجي أبو هريرة رضي الله عنه يجي: إني لأجزئ الليلة ثلاثة أجزاء. Yace dare ina kasa shi gida uku ne. Fa thuluthun anamu, wa thuluthun aqumu, wa thuluthun atadhakkaru ahadith Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kasa dare gida uku, sulusi na yi bacci, sulusi na tashi ne na filfili, sulusi kuma na karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا الحسن بن عرفة قال حدثنا جرير عن الحسن ابن عمرو عن إبراهيم قال: من ابتغى شيئا من العلم يبتغي به وجه الله آتاه الله منه ما يكفيه. Ko? Lokaci ya cika?
Na.
Eh?
Na, yayi.
Alaramma ya Alaramma abin ya. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.